Biyo ka ne har cikin gidanka saboda nuna maka cewa ba tsoronka ake ji ba. Ni in zan ba da saƙo ba wasu nake bi guri-guri ina faɗa ba. Ni wanda nake so in aika saƙon nake zuwa in kalla in gaya masa. Domin salon da kake yi salo ne na ba da tsoro. Ka san dama ita damusa takarda idan tana so ta ba da tsoro sai ta fito da salon ba da tsoro da ake wa yara. Yara ne kaɗai tsoratarwar damusa takarda take yin tasiri a kansu. To ka san kai damusa takarda ne. Shi ya saka na biyo ka har tsakar gidanka in kalli ƙwayar idonka in gaya maka cewa ƙarya kake yi. Ina so ka san cewa fankan fankan ba ta kilishi. Sannan kuma ita kuma saniyar da take ɗaure kar ta ringa tunani daidai da dokin da yake a sake.
Ka san wauta ita take sa biri ya ga ayaba kamar takobi, sai ya latsa sai ya ga tare gargaje. Ka san dalilin da ya sa biri bai san ashana ba? Saboda bai san hatsarin da ke tattare da ita ba.
Gaskiya ne. Gaskiya na san baka san hatsarin da ke tattare da ashana ba. Kana wasa da wuta. Ita kuma wuta idan ka ga an bar yaro yana wasa da ita, an bar shi ne kawai domin garin wasan ya ƙone ya yi hankali. Ni ba a korata. Sai dai in bar yaro ya ɗana domin ya koya, watakila zai yi hankali. Idan ku har kana tunanin cewa kai ka kore ni, to da kai da wanda baya bambance tsakanin alif da kaulasan, habu ne da ɗan jummai.
Wannan duk ba irin kame-kame da ba za ka yi ba ko surutai. Aikin gama ya gama, ni dai na kore ka kuma ba za ka dawo ba, ka bar gurinka kenan.
Kash, kash, yaro daina murna karenka ya kama zaki. Ni tsiyan da sara sai za shi gida.
To.
Ni ina so na tabbatar maka cewa a ɗau kake da ka ji duniyar ka ta gigita, tunanin ka ya toshe, kwakwalwarka ta cushe, ka rasa ina ne gabas bare yamma. Domin kuwa bayanan da idan na saki a kanka za su gigita duniyarka. Ina tausaya maka.
To ina jira, kai bayan jira har kunnuwa na saka.
Kash.
Ina sauraron ka.
Kaga, me kake ci na baka na zuba? Lokaci ne. Sakon da na zo in gaya maka har tsakar gidanka na faɗa. In ka isa ka bi ni inda nake ka faɗa kamar inda na so.
A ai borin kunya ne a ɗaga ma kafa ka faɗi duk abin da kake so ai. Shi da aikin gama ya gama, kana matsayin ka yanzu?
Borin kunya? Bana matsayi.
To ba za ka koma ba.
Alhamdulillahi, amma kuma babu inda ban isa in taka kafa ba.
Aha.
In ka isa ka shiga inda muke shiga mana.
Kai, da alamu fa har yanzu fa oga fa bai kammala wannan binciken ba. Kai ni na gode Allah ma da bai kira ni ba ma wallahi. Allah kuwa.
Ah, wannan kamar ofisa Gali.
Ma'an dini ya aka yi ne?
Allah lafiya lau.
Me ka zo yi a nan ne?
Ba ku rabo fa da bincike, da alamun nan ma binciken kuka zo. To Allah Ubangiji ya taimaka.
Amin summa amin. A me ka zo yi a nan ne?
Wallahi wai na zo ne na dan ci abinci sai na ganka ce bari in tsaya mu gaisa.
To ga ogana ne yana zuwa, bari za mu yi magana.
To shike, na gode, sai an jima.
Yawwa, to thank you.
Aha.
Malam Gali, ashe ka dawo.
Ai na dawo tuntuni sa, na daɗe a nan gurin.
To ya baka kira ni ba?
Eh so saboda ban san uzurrukan ka ba shi yasa na ɗan tsaya na barka ka gama binciken da za ka yi a hankali saboda ba na so in rarraba maka hankali.
Malam Gali kenan. Na je na same shi kuma zamana ni da shi na samu abubuwa masu yawa wanda za su min amfani a wannan binciken da nake yi.
Kisa.
Ya faɗi abubuwa da dama, akwai lauje dai cikin naɗi, kuma an ce tsuntsu mai wayo a wuya tarko yake kama shi.
Haka ne sa.
Wato ya bani labarurruka na ƙarya da yake nema ya wanke kansa daga cikin zargin da muke da shi.
Eh?
To amma bai san ya ɗora ni akan layi doɗar, shi kansa ya faɗa abubuwan da za su kama shi a cikin wannan kes ɗin da muke bincike a kai.
Bai san ya riga ya shiga tarkon ka ba ne.
Mu je.
To shi kenan sa.
Idan har kishi ne ya sa baya so ta haɗu da Faruk, kenan.
Mu dai Allah ya mana tsari, Allah ma ya takaita abin.
Ya sa maka yi gaskiya kawai. Wai tsaya, ya ma kira ki kuwa?
Ya kira ni babu adadi. Ka san da zama faɗan kunya wayan nan da na yi, Zainab ta kira ni waya sake kiranta.
Ni har na fara tunanin ma ko ya san wani abu ne.
A'a, ba wani abu ya sani ba. Kin san da yake yawan zuwa gidan ya ga suna ɗan yi mai kamar wasa da hankali, to dole ya fara tunanin wani abu. Kuma in ma dai mutum yana son ki, ai dole ya miki haka ko?
To ni yanzu gaba ɗaya ma ina cikin tashin hankali dan na rasa menene ma abin yi. Me mafita yanzu?
Ɗazu da na fara gaya miki yadda za a yi, ba cewa kika yi a bar shi ba?
To ai ba haka ba ne, ɗazu buri na da buƙatar ta shine mu kuɓuta a hannun wayannan mutanen. Amma tun da yanzu mun kuɓuta, kaga dole tunanin mu kuma ya dawo menene abin da za mu iya cewa.
To gaskiya ne, yanzu mun kuɓuta. Kuma mafita ɗaya ce, shine ki nuna masa da kika je unguwan nan ne yaro ya ɓata. Kuma kowa ana tafiya nemo yaron nan, kin ga ke ba za ki zauna ba. Shi yasa kika bi su gaba ɗaya kuka tafi gidan mai unguwa da waye ana ta duddubawa.
Wannan uzuri ne mai ƙarfi wanda zai iya faruwa ga duk wata mace. Ba matsala, zan iya gaya mai wannan. To amma maganar waya kuma fa?
Kawai ki nuna masa cewar da kuka zo za ku tafi ne sai kika ga kar ki fita da wayar ki a ƙwace a yanayin ƙwacen nan da ake yi. Kawai sai kika bar ta a gidan.
A'a, ba zai yiwu ba.
Me yasa to?
To me yasa idan na bata a ɗaki da na dawo na samu miss call ɗin shi ban kira shi ba?
Sai ki ce masa ba network ne, ko kuma can da yake ta kira ɗin sai wata ta ji tunda ba kya nan ana ta kira sai ta kashe wayar.
Allah dai ya kiyaye gaba.
Amin ya Allah. Kin ga ai gara mu hanzarta mu bar wajen nan, kar mu ji wani kiran kuma na daban. A ce waya ta ɓata.
Sweetheart, ba za ka zo ka taya ni wanke wanken ba?
Haba, sai ka ce wani tsinanne mara galihu? Kai?
Shine ka ka zo ka taya ni wanke wanken?
Wai ke me yake damun ki ne? Eh? Bayan kin min laifi kuma kina neman hanyar da za ki kauce?
Wai dan Allah wa ya ce maka haka ne? Wai shi yanzu idan mutum ya yi laifi ba a san ransa ba, shikenan ya ake so ya yi dan Allah dan Annabi?
Ban gane ba.
Ko da na je gidan fa ni fa ban samu na shiga gidan ba. Ina zuwa gidan na samu labarin kirana da kai a waya da kuma zuwa da kai nema na. Hakan ma ya hana ni shiga, kawai ne sauri na dawo.
Ni fa kwata-kwata ko kwata-kwata ni fa ban yarda da Zainab ba fa.
Ni dai yanzu wannan ba magana ta ba ne, tsakanin ku ne. Dama kafin kowa sanin kai da Zainab ba kwa jituwa. Kar ka kama maganar Zainab a cikin maganar mu.
Yanzu abin da nake so da ke, kada ki sauka akan maganar da muke. Abin da nake so da ke kawai ki gaya min gaskiya.
Na yi magana nan na nanata sai nanatawa nake, magana ɗaya ce. Unguwa muka yi da kai zan je, kuma unguwar da muka yi da kai can na je. Kuma a lokacin da muka yi da kai zan dawo, a lokacin na dawo.
Yanzu kina nufin duk abin da kika yi daidai kika yi? Ye?
Ba haka nake nufi ba.
To shikenan, me kike nufi?
Bayan na je unguwar kuma sai aka samu matsala, an sace wata yarinya a unguwa yar shekara 4, ko magana ba ta yi. Haka mutane suka ɗunguma suka tafi gurin mai unguwa. To kuma babu yadda zan yi a matsayina na mata aure, kuma ina ji zan iya zama uwa gobe. Na bi su aka tafi sai na manta wayata.
Tuntuni ki fito min a mutum ki gaya min ga abin, sai ki nan ki nan ki nan ki can.
To yanzu dai ka yi haƙuri a bar wannan magana.
Na haƙura. Irin wannan ai ba ɓoye-ɓoye tsakanina da ke. Bari in shirya in tafi ofis ko?
Za ka koma?
Eh, zan koma.
To Allah ya kiyaye.
Sai na dawo baby na. Thank you. Yawwa.
Malam Gali.
Lawan kai daɗe.
Tunanin me kake yi tun ɗazu? Ina tunanin ka yi tafi? Ko da yake na ga ka sauya da Galin da na sani a baya kaɗan. Saboda na ga ka fita daga cikin ruɗu da damuwa, yanzu kana cikin walwala.
Allah ya ranka daɗe, wani abu ne kwatsam kawai ya shigo min cikin ƙwaƙwalwata.
Ana son haka. Ana son abin da zai ba wa ƙwaƙwalwa aikin yi don ta washe. Saboda ka san ita ƙwaƙwalwa kamar inji take. Ba a so ta dinga zama haka. Hakan yana da kyau.
Haka ne, ai ƙwaƙwalwa iri-iri ce, amma taku daban take da ta kowa saboda hurɗoɗi da kuke yau da gobe.
Wannan adireshin nake so ka kai ni.
Ok, na gane wajen.
To nan za mu je mu je.
Alright sir, an gama.
Na so na yi mamaki matuƙa.
Kai ko ni, ka san fa su 'yan sandan Najeriya idan suka so su yi aiki da gaske kuma suna son su yi aikin, to ina tabbatar maka da in suka yi wani binciken, suka binciko wata gaskiyar, wallahi sai ka daɗe kana mamaki.
Abin da ke damuna shine wannan detective ɗin da case ɗina yake hannunsa. Na samu labarin cewa shege ne kuma yana da ƙwaƙwalwa, sannan mutum ne mai naci. Har ana masa laƙabi da mai gaskiya. Anya kana ganin ba zai ba mu matsala ba kuwa?
Faruk, Wai me isa tun da muka fara magana sai ka dinga detective detective, mai gaskiya mai gaskiya? Har akwai wani ɗan sandan da ya ci ya ƙoshi a ƙasar nan ko a garin nan da ya isa ya ɗaga maka yatsa baka karya yatsan ba?
Jabir, babbar tawaga tana nema ta fashi.
Babu harsashin da zai iya fasa wannan babbar tawagar.
Ta ko'ina ana kawo min hari. Ya tsaya da gaske sai ya ga bayanmu, sannan zai iya samun nasara ne idan ya samu goyon bayan wani daga na jikina.
Gaskiya ne, idan ana so a yi nasara a kan mutum akan fita jikin na jikinsa ne. To amma duk ba wannan ba, me baba ya ce?
Baba yana son ya san hakikanin gaskiyan al'amarin, sannan kuma na fahimci cewa ya raina detective ɗin sosai.
Gaskiya kada ka sake ko da wasa ka yi wasa da haka. Duk yadda za ka yi, na san ka da ƙoƙari mutumina, ka yi ƙoƙari duk yadda za ka yi ka kauda mana da shi.
Ai babban tashin hankali na shi ne.
Kamar fa mai gidan ya dawo.
Ina so in shiga ciki. Za ka shiga ne ko kuma in barka nan?
Okay sir. Aha, ai gwara kai ka shiga kai aikinka na masu ƙwaƙwalwa sosai, ni ka bar ni a nan zauna kawai in jira ka ka gama ka fito.
Na gane nufinka. Wato kana so in barka a nan ka ci gaba da abubuwan da zuciyarka take saƙa ma, ka ci gaba da tunani. To shikenan, ba komai.
Yes sir, sai ka fito sir.
Bari in shiga. Yawwa.
Okay.
Wannan jami'in tsaron na samu labari da tarihin rayuwarsa da duk abin da ya a matsayinsa na jami'in tsaro. Ko kun san da haka kuwa?
Wannan tattaunawar muke ka shigo yanzu.
Tattaunawa kawai kuke ko kun samo mafita a cikin tattaunawar taku?
Eh, akan maganar muke ka shigo.
Wannan jami'in tsaron bai kama da wanda za mu yi sakaci a kansa ba.
Dad?
Ko kun san rekod ɗinsa kuwa? Babu failure. Kuma duk kes ɗin da ya sa a gaba sai ya yi winning.
Kawai a kore shi mana.
Ba zai yiwu ba saboda yana da gata a sama kuma yana da ƙarfi a media. A talabishin, rediyo da kuma duk wani kafafe na yada labaru. Saboda haka taɓa shi kamar mun daɓa kan muƙa a ciki ne.
To yanzu ya za a yi da shi kenan?
Ki yi haƙuri, ya kamata in yi sallama tun daga bakin shagon ne sai da na shigo na yi sallama. Ina fata za ki gafarce ni.
Kar ka damu.
Ke ce Nuratu?
Ni ce Nuratu.
Na san za ki yi mamaki na shigo shagon ki kai tsaye ina miki tambayoyi.
Ba abun mamaki ba ne ba, saboda nan gurin neman kuɗi na ne. Da ko da yaushe ina sa ran ganin mutane. Ma zan yi mamaki ɗaya ne, bai wuce a matsayinka na namiji ba, sannan kuma na san nan gurin ba gurin zuwanka ba ne ko?
Haka ne, nan ba gurin zuwa na ba ne. Amma ina so ki ɗan bani wani ɗan lokaci kaɗan, ina so mu ɗan yi hira da ke akan saurayinki Faruk.
Baka gaya min me za mu je ba fa, kar fa mu je garin warwarewa ka je ka ƙara jika aiki.
Ah, wai me kake ci na baka ke zuba ne? Ina kasan inda za mu same shi.
Ni gaskiya ban sani ba, amma ina da namba wayansa.
Kawai magana ta ƙare, kai buɗe min gate da Allah.
Ka ce bincike kake akan wanda ya kashe Kairat.
Ƙwarai kuwa.
To me yasa kake tsammanin samun wani abu mai kama da gaskiya daga gare ni?
Saboda daga ganinki na san za ki taimaki ƙasarki kuma za ki taimaka a kau da bara gurbi, a dasa adalci a cikin ƙasar nan.
Duk abin da na faɗa maka za ka yarda da shi?
Ina sa rai zan yarda insha Allah.
Ba sa rai nake so kai ba. Ina so ka yarda ka gamsu gaskiya zan faɗa maka.
Na yarda da ke.
Ba Faruk ba ne ya kashe Kairat.
Idan ba Faruk ba ne, wane ne?